Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafinmu mai suna Ƙarshen Zamani, wanda ni marubucin littafin Muhyiddin Umar Musa nake karanto muku. Kafin mu fara karatu na wannan lokaci, karatu na 28 kenan, akwai wata ‘yar sanarwa da nake so na muku. Mutanen da suke bibiyan mu a shafin a group ɗinmu na Facebook sun ga cewa akwai wata garaɓasa da muka saki ga waɗanda suke karanta littafin na karatu wanda suke siya, inda muke zabtare musu kuɗin littafin, inda akwai wata fafatawa da Shaiba zai je ya yi a birnin Ɗorawa, wadda ta ƙunshi babuka guda 15, kuma muka bar musu dukkanin waɗannan babukan a kan ₦1,000 kacal. To kuma masu sauraron na audio, kuma ba mu bar ku a baya ba, kuma akwai irin taku garaɓasar. Ga waɗanda suke bibiyar mu ta WhatsApp wanda suka saba suna siya, sun sani muna sai da wannan littafin ne akan duk track ɗaya akan ₦150. To amma kuma sabida wannan garaɓasa da muka yi wa 'yan Facebook, kuma 'yan YouTube mun yi muku taku kalar garaɓasa. A halin yanzu mun zabtare kuɗin wannan littafi, inda za mu dinga karɓar ₦100 a kan kowane babi da kuke buƙata. Kuma idan har mutum ya sai babi har guda 10, za mu ƙara mai da guda ɗaya a matsayin kyauta. Idan mutum ya sai babi 20, za mu ƙara mai babi uku kyauta. Ku sani cewa wannan garaɓasa na ɗan lokaci ne, kuma nan da kwanaki kaɗan wannan garaɓasa za ta ƙare, kuma kuɗin littafin zai dawo kamar yadda kuka saba siya. Kamar dai kullum, ga mai buƙatar wannan littafin zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp a kan lambar wayar mu 080 3810 2330.
Da takwas. A karatu na baya mun tsaya a inda wata budurwa haye a kan wata aljanar dabba mai siffar tsuntsu fari sal take tunkaro wannan yanki na Aswad. Shin wannan wata mata ce kuma me ya kawo ta? Ku biyo mu a wannan karatu domin samun wannan amsa. Ita kanta wannan budurwa tana da wani irin kyau na daban. Baƙin gashinta mai santsi yana yawo a kan iska, fuskarta kuma cike take da annuri. Siffar jikinta tana da kwarjini da zai iya sa duk wanda ya kalle ta ya shagala na wasu daƙiƙu. Ta fito tsaf cikin shigar alfarma, sanye da doguwar riga koriya mai laushi tare da farar hula a kanta wadda ta ƙara fito da kyan fuskarta. Yayin da take sa ran ganin busasshiyar ƙasar birnin Kaisus kamar yadda ta saba, sai ta fara ganin wani yanayi na daban na ban mamaki. Wani babban sashe na yankin wanda a da hamada ne, yanzu ya koma kore shar sakamakon shuka amfanin gona da aka yi a ko'ina. Ko da yake filayen noman ba su da yawa sosai, amma canjin ya isa ya sa kowa ya gane cewa wani babban abu yana faruwa a yankin. Budurwar ta fara kokwanto a ranta, ko dai na yi ɓatan kai ne? Shin nan shi ne yankin Aswad da birnin Kaisus da na sani kuwa?
Mamakinta ya ƙaru ne domin watanni 13 kacal da suka wuce lokacin da ta zo wurin babu ko alamar wannan ci-gaba. Duk da ta shiga cikin ruɗani, ta yanke shawarar ci gaba da tafiya, tana mai cewa ta nemi amsoshin tambayoyinta daga baya. Ta sauko a hankali ta ɓangaren kudancin birnin, ta bar tsuntsun nata a wani fili sannan ta ƙarasa sauran tafiyar a ƙasa. Tana shiga cikin garin, nan take ta ji kanta ya juye, komai ya canza mata, gaba ɗaya garin ya sauya fasali. Ta yaya wannan wurin zai sauya haka cikin ƙanƙanin lokaci? Ta tambayi kanta cike da al'ajabi. Ba ta taɓa tsammanin ganin gine-gine masu yawa da tsari haka a birnin ba, musamman idan aka kwatanta yadda ta san wannan birni a baya. Lallai canjin da birnin Kaisus ya samu a cikin shekara guda abin mamaki ne. Kodayake faɗin birnin gaba ɗaya ya ragu da kusan kashi biyu cikin uku, amma ragowar kashi ɗayan da ya rage yana bunƙasa cikin tsarin da ya fi na da sau dubu. Wannan nasara ta samu ne sakamakon wasu irin masu tattara sinadarin Ki guda huɗu masu darajar Grade 1 da aka girka a kusurwa huɗu na tsakiyar birnin. Wuraren da a da suke hamada ne yanzu an cika su da sabbin gidaje na zamani. An gyara tsoffin gine-ginen tare da faɗaɗa su don su ɗauki mutane da dama, yayin da aka rushe sassan birnin da ba su da amfani don samar da fili da tsafta. Duk wannan aiki an gudanar da shi ne ƙarƙashin tsarin Shaiba. Birnin yanzu ba gari ne kawai mai girman banza ba, a'a, birni ne na alfarma mai tsari na musamman. Idan ka kalli birnin daga nesa, fasalinsa yana kama da manyan da'irori guda huɗu da suka haɗe a kusa da fadar Shaiba. Bishiyoyin da aka dasa a gefen hanyoyi za su iya sa gaba ɗaya mutum ya manta cewa yana cikin busasshiyar ƙasar yankin Aswad. Kai! Budurwar ta saki wani sautin ƙara na ban mamaki. Ta fahimci cewa ƙarfin sinadarin Ki a garin ya ƙaru da aƙalla kashi 50 fiye da da. Ta yaya suka magance matsalar nan ta tsotse sinadarin Ki da ƙasar gurin take yi? Tana wannan tunanin ne ta ci gaba da ratsa garin har ta isa babban gidan da ke tsakiyar birnin. Ganin gidan ma ya sake ɗaga mata hankali. Gidan ya ninka girmansa na da har sau uku. Akwai ma'aikata da dakaru sanye da kaya iri ɗaya suna kai-komo. A gaban gidan akwai wani lambu mai ban sha'awa da maɓuɓɓugar ruwa da ke feso da ruwa a tsakiyar ginin kansa. Ginin kansa yanzu yana da hawa huɗu tare da tagogi masu yawa da aka yi su cikin ƙwarewa. Budurwar ta shiga cikin gidan a hankali baki buɗe sabida tsabar mamaki. Ta dawo cikin hayyacinta ne kawai lokacin da ta ji muryar wata mace tana magana da ita cikin ladabi.
Barka da zuwa ofishin gwamnatin wannan yanki. Me kike buƙata? Inji Sakatariya Mairo, wadda take zaune a wurin karɓar baƙi kusa da ofishin Shaiba. Ina son ganin Shaiba Stanzi yanzu-yanzu, budurwar ta faɗa cikin hanzari, idanunta suna yawo a cikin ofishin don neman inda yake. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, amma a halin yanzu shugaba ba ya cikin birnin Kaisus, Mairo ta ba ta amsa cikin girmamawa, muryarta a natse take. Ba ya nan? To ina kuma ya tafi a wannan lokacin? Mairo ta girgiza kai a hankali. Ki yi haƙuri, ba ni da ikon bayyana inda ya dosa ga kowa. Ba ki da iko? Ran budurwar ya fara ɓaci, fuskarta ta nuna rashin haƙuri. To wane ne yake kula da garin a halin yanzu? Ina son magana da shi cikin gaggawa. Na zo ne a kan saƙon mahaifiyar shugabanki. Wannan budurwar kuwa ba kowa ba ce face Rahama Maina, ɗalibar mahaifiyar Shaiba wato Mansura Kalman. Ta taɓa zuwa wannan birni tare da Mansura. A halin yanzu Rahama ta riga da ta kai level 45 Spiritual General, kuma bayan ta kammala wani babban horo da ta fuskanta, ta yanke shawarar isowa birnin Kaisus don cika aikin da malamar tata ta ba ta. Ashe ke ce? To ai yanzu Sanda ne yake kula da komai tunda shugaba baya nan. Zo in kai ki inda yake, Mairo ta ce ta faɗa bayan ta gane ko ita wace ce. Suka nufi ofishin Shaiba inda Sanda yake zaune yana duba wasu takardu. Sanda yana sallamar wani soja kenan sai ga su Mairo sun shigo, sai ga Mairo ta shigo tare da Rahama. Sarkin gida Sanda, wannan matar ta zo ne da saƙo na musamman daga wajen mahaifiyar shugaba, Mairo ta sanar, sannan ta yi sauri ta fita don ba su damar tattaunawa. Barka da zuwa Rahama, ashe kin zo ne a madadin Uwargida Mansura. Ko za ki gaya mini dalilin ziyarar taki ta bazata? Sanda ya tambaya, fuskarsa ɗauke da murmushin wanda yake nuna nutsuwa. Malama ta ce ta ba ni aikin zuwa nan bayan shekara guda da rabi da ziyararmu ta ƙarshe. Amma da yake na kammala horona da wuri, sai na yanke shawarar isowa tun kafin lokacin ya cika, Rahama ta bayyana. Ta ci gaba da cewa, Malamata ta umarce ni da in duba ɗan nata in ga matakin da yake kai a fannin izza. Idan ya kai mataki na huɗu, to in gaya masa batun babbar gasar nan ta izza da za a yi nan da wata 7 a masarautar Kwandosa. Kuma in ranka shi daɗe yana da sha'awar shiga gasar don ya gwada ƙarfinshi. Haka ne, na gane, Sanda ya jinjina kai, ya sa hannayensa a bayansa sannan ya ce, Uwargida Mansura tana son Shaiba ya fafata da sauran matasan zamaninsa don ya ƙara buɗe ido da sanin duniya. Wannan kyakkyawan tunani ne. Sai dai akwai matsala ɗaya. Shugaba yana kan hanyarsa ta zuwa tsibirin Jabal. Ƙila ya ɗauki Makonni kafin ya dawo. Tsibirin Jabal? Me ya kai shi can? Rahama ta tambaya cike da mamaki. Sanda ya ba ta amsa a fakaice. A matsayinsa na jagoran wannan yanki, shugaba yana da ayyukan da suka rataya a wuyansa waɗanda dole ne ya yi su. Amma idan kina son ki bi bayansa, to ki nemi wata mace mai suna Isha Shan. Shugaba zai gana da ita da zarar ya isa tsibirin Jabal. Rahama ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta tambaya, Na fahimta. Amma kafin in tafi, ina son in sani ta yaya wannan wurin ya sauya haka cikin ƙanƙanin lokaci. Ha ha ha! Sanda ya bushe da dariya, muryarsa cike da alfahari. Da gaske kina son ki sani? Ba zan yi miki bayani dalla-dalla ba, amma ki yi sani cewa lokacin da shugaba ya ce ba ya buƙatar taimakon Uwargida Mansura, ba wasa yake yi ba. Yana da nasa shirin da ya fi ƙarfin tunanin kowa. Ganin haka, Rahama ta rasa abin da za ta ce. A ranta tana tunanin daga ina wannan ƙwarin gwiwar yake fitowa. Ko da yake wurin nan ya gyaru sosai, hakan ba zai ba ku damar cewa ba kwa buƙatar taimakon babbar ƙungiyarmu ba. Lallai kuna da ƙwarin gwiwa sosai a kan shugabanku, ta faɗa a fili. Sanda ya yi murmushi kawai amma bai ƙara cewa uffam ba. Ba shi da niyyar buƙatar tona asirin Shaiba ko ga wane ne, ko mahaifiyar Shaiba ce da kanta ta zo, muddin Shaiba bai ba shi izini ba, asirinsa yana nan a binne. Ganin cewa ba za ta samu ƙarin bayani ba, Rahama ta sauke ajiyar zuciya cike da takaici. Tana mamakin yadda kowa a garin nan yake amincewa da Shaiba Stonzi ido rufe tamkar shi ne mai ceton rayuwarsu. Bari dai mu gani, idan na raka shi zuwa gasar Izza, wataƙila zan fahimci asirin da yake ɓoye a bayan wannan murmushin nasa, Rahama ta ayyana a ranta. To tun da Shaiba baya nan, zan nufi tsibirin Jabal kai tsaye. Sai an jima, Rahama ta yi bankwana sannan ta fice daga fadar ta nufi inda ta bar tsuntsunta. A wannan lokacin, a can tsakiyar teku, jirgin ruwan da Shaiba yake ciki yana ta kutsawa cikin ruwa zuwa tsibirin Jabal. A halin yanzu tuni har an fara hango duwatsun tsibirin daga nesa. Shaiba yana tsaye a kan benen jirgin yana kallon kyawun teku tare da murmushi a fuskarsa. Tsibirin Jabal ko? Ina son ganin irin alherin da ke cikinka, Shaiba ya faɗa a ransa yayin da iskar teku take busa goshinsa. Daga can nesa surar tsibirin Jabal ta fara bayyana a sararin samaniya, tana fitowa fili yayin da jirginsu yake ratsa ruwa. To amma saboda girman tsibirin, wanda ya kusan ninka faɗin masarautar Shannara sau biyu, iya ɓangarensa kaɗan ne kawai idanun mutum zai iya hangowa daga inda suke a halin yanzu. Wannan tsibiri ba faɗin fili kawai yake da shi ba, har ma da ɗimbin jama'a da ma'aikata.
Kasancewar ƙasa ce mai albarkar ma'adinai, akwai maƙera na musamman da dama a cikinsa. Wannan ya sa talakawa da jarumai daga yankuna daban-daban suke kwarara zuwa wurin domin neman ingantattun makamai waɗanda maƙera ke ƙerawa cikin ƙwarewa. Bayan haka, tsibirin Jabal yana da wani irin yanayi na sinadarin ki mai ƙarfin gaske wanda zai iya gogayya da manyan wurare na yankin arewa a nahiyar tsakiya. Wannan dalili ne ya sa yawan jama'ar wurin ya haura mutum miliyan 200. Saboda wannan ɗimbin jama'a, ko da ma a ce bishiyoyin maganin izza ba sa fitowa sosai a tsibirin, akwai ƙwararrun alchemists da masu sarrafa irid da dama saboda yawan buƙatar waɗannan kayayyaki. Rayuwa a tsibirin Jabal tana da matuƙar riba a gare su, ko da kuwa dole ne su shigo da wasu kayayyakin aiki daga ƙasashen waje, domin kuwa ana neman ayyukansu ruwa a jallo. Duk da akwai waɗannan ƙwararru, kayan da ma'abota izza masu sarrafa irid da alchemists ke sayarwa a tsibirin ba su wuce masu darajar Grade 2 Low Level ba. Dalilin hakan kuwa shi ne, ga duk ƙwararren da ya wuce wannan mataki, zama a tsibirin Jabal zai zama asara a gare shi, tunda zai buƙaci shigo.